To fa masu kallon mu da sauraro, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin yadda wani boka ya yi alkawarin kuɓuto da wannan tsoho wanda yake a hannun masu garkuwa da mutane. Sanin kuwa ne cewa wannan tsoho su biyu aka kama shi da wannan abokin nashi kamar yadda kuke gani, sai dai daga bisani ya abokin nashi ya mutu a hannun masu garkuwa da mutane, inda masu garkuwa da mutane ɗin kuma suka binne shi a can, sannan suka sha alwashin cewa ba za su saki wannan ɗayan ba har sai an biya su taron naira miliyan 150, yayin da a gefe guda shi kuma ya ce bai da miliyan 150 da zai iya biyan kuɗin fansa, kuma bai da wanda ya san zai iya biya masa wannan kuɗi, inda yake roƙon al'ummar musulmi da su taimaka masa wajen a kuɓutar da shi daga hannun waɗannan masu garkuwa da mutane, inda har yanzu shiru kake ji ba a samu wanda ya ɗau alkawari ko alwashin fitar da wannan kuɗi ya biya domin a fitar da wannan tsoho daga cikin wannan hali ba. To sai dai a ɓangare guda wani boka ya saki bidiyo a shafukan sada zumunta inda ya ɗau alkawarin cewa zai kuɓutar da wannan mutum ko da waɗannan masu garkuwa da mutanen sun so ko da ba su so ba, sannan ya yi alkawarin zai yi maganin su kuma zai shafe su daga doron ƙasa. Ku biyo mu don kallon bidiyon wannan boka da kuma yadda ya rantse tare da shan alwashin cewa a biyo shi, ya ɗau alkawari sai ya gwada aikin bokanci da kuma tsafi a ƙasar nan, wanda sai masu garkuwa da mutane sun ɗanɗana kuɗar su, sannan kuma daga yanzu ba za su ƙara yin sha'awar yin garkuwa da kowane ɗan adam ba, inda daga ƙarshe ya yi kira ga dukkanin al'ummar Najeriya, ga duk wanda aka taɓa ba ko kuma aka ɗauke masa ɗan uwansa ko aka sake ɗaukar ɗan uwansa, ya kawo ƙarashi wajen bokan nan, insha Allahu sai an kuɓutar da shi kuma sai ya yi maganin waɗannan mutane masu garkuwa da mutane. Wannan bidiyo na wannan boka ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane daban-daban waɗansu suka rinƙa jinjina masa, yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke gani anya aikin boka zai ci kuwa. To ku biyo mu don jin da kuma kallon bidiyon wannan boka tare da jin alwashin da ya.